Ciki ya samu, a kula da mace sosai, a kiyaye abin da zai dame ta ta shiga damuwa. In ranta ya ɓaci, ruhin zai da ruhin nata, kamar yadda in ta ci yake ci. In zuciyarta ta yi damuwa, tata ma tana damuwa. Cikinta daban, cikinsa daban fa, amma zuciyarta daban, zuciyarsa daban. Amma tun da bata fito ba, basu Allah ya haɗe su tare suke komai, harbawar zuciyarta, harbawar zuciyarsa. Har dan haka in mata kana da ciki, ka lallaba, ka yi mata alheri, kar ka ɓata mata rai, ka dinga kyautata mata, a dinga hira ana abin da ake so. Wani lokaci za ka ji ba ta son kaza, ka tabbatar abin da take so a samo mata na halal, kuma a dinga hutar da ita har ciki ya kai wani lokacin da za ta iya buƙatar tashi ta motsa jiki. Amma tun farko janinin nan a kiyaye shi, haƙƙi ne da shi. Idan ciki ya samu, ka wahalar da matarka har ta zo cikin ya zube saboda wahala. Dan ka san martaba martaba ce, akwai inda ciki in ya kai dole za a dinga hutar da mace kar ta yi wahala. To in ka ƙi hutar da ita, ka wahalar da ita, kaga ka cutar da cikin, baka ba shi haƙƙinsa ba, Allah zai bi ma haƙƙi. In ya zube kuma za ka ba da bayani.
Subhanallah.
Shi sa ake so wanda za su yi aure a samu masu hankali, masana haƙƙi, wanda suke jin labari da sunna Annabi su riƙe.
Na'am.